إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، ‘yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Yau Asabar 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444. A yau za mu gabatar da muhadara a wani masallaci mai albarka na Prince Prince da ke nan cikin garin Abuja. Wato taken muhadarar mu shine kyakkyawar mu'amala tsakanin ma'aurata. Ihsanul ta'amul bayna zawjayn. Wato cordial relationship between couples or spouses. Wato darasin yana da yawa, wataƙila mu iya gama shi yau, wataƙila kuma mu kare ba. Muna fatan mu gama shi yau, zai ƙoƙari na tattauna. Gaskiyar magana, muna da buƙatar wannan darasi musamman a wannan lokaci. Kamar yadda na gabatar da darasi ga matasa da ma'aurata da waɗanda ma suka yi ritaya suna da buƙatar wannan darasi. Maza musamman, musamman maza, da kuma har da mata. Saboda haka nan mata sun kasa kunne sosai, banda ainihin kabarbari, ba na son kabbara, ita kabarbari. Za ku darasi. Darasi ne wanda yake gaskiya ana nan kaucewa, ba a san ana yin shi, amma kuma musulunci ya haɗa dukkanin rayuwa. Gaskiya magana, musulunci ya haɗa dukkanin rayuwa ne. Muna buƙatar kusan kowane ɓangare na rayuwar mu mai shari'ar mu ta ce. Shin abin da muke daidai da shari'a ne ko kuwa mun saba wa shari'a? In sabon shari'a ne, sabon Allah ne, sai mu gyara. In kuma dama can ya kamata mu yi ba ma yi, sai mu fara yi. Amfanin karatu jama'a, aiki da shi. Amfanin karatu, aiki da shi. Allah ya samu dace. Allah tabaraka ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Daga cikin alamun da za ku gane akwai Allah tabaraka shi ne ya halicci matan daga cikin ku. Wani kistar Nana Hawwa tana koma ga Nana Adam ne, Annabi Adam. Kowa ya san wannan, ba sai na fara saboda ina son ta taƙaita. To wanda yana nuna cewa ashe matan mu irin mu ne, jinsin mu ne, mutane ne, ba wai faɗuwa su kai daga sama ba. Yadda muke jin daɗi suna jin daɗi, yadda muke jin haushi suna jin haushi, yadda muke son abu suna son abu. Domin dukkan su daga gare su iri ɗaya da jinsi ɗaya. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kuma sai Allah ya sanya soyayya. Shi kenan akwai magana a ƙarshen wannan soyayya da tausayin juna. To idan ba ma nuna soyayya ba, kenan akwai magana. An fahimci wannan? Za mu ƙara haskakawa insha Allah a can gaba. Abu Hurairah Allah ya ƙara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa istawsu bin nisa'i khayra. Ina muku wasiya game da mata, kyautata musu. Fa innahunna khuliqna min dil'in a'waj. Don an halicce su matan nan daga ƙashin haƙarƙari tamfararre. Wa inna a'waj shay fi dil'i a'la. Wanda kuma ya fi tankware wanda can saman shi, daga nan aka halicci mata. Ma'ana irin ƙashin irin ɗabi'arsu a tankware, wato ba za ta taɓa samun 100% ga mace ba, kamar yadda ita ma ba za ta taɓa samun 100% ga namiji ba. A'a, dole sai an yi haƙuri da juna za a zauna. Za ka yake cewa fa in da habta tuqimahu kasarta, in ka ce za ka miƙe wannan kashi da yake tun farkon halittarsa, an halicce shi a tankware, sai dai ka karye shi. To kenan tun farkon halittarta halicce ta ba 100% ba, to ka ce sai ta yi 100%, sai dai ka karya ta. Karya ta kuma shi ne sakinta, ba za ka zauna da ita ba, ba za ka zauna da ita ba. Wannan ke manzo Allah sun kasa ya taɓa cewa wani ne ya zo yi sun ya yi aiki, mutanen ƙasa kaza suna girmama sarakunan su, shugabannin suna duka musu da daga wanda ya cancanta da duka masa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzon Allah ya cewa ai bai kamaci wani ya wani sujada ba, dukawa ka gaida wani a duke, sai manzon Allah ya kira shi sujada. Sai ce da a ce zan ce wani ya wani sujada, da na ce mace ta yi mijinta sujada, bi izami lima azaba Allahu alaiha min haqqi, saboda yadda Allah ya girmama haƙƙin shi a kanta. Wanda yana nuna cewa ashe wani rijali alaihin daraja, maza sun fi mata a gidan aure daraja, su ne aka ba shugabanci gidan. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne jagorori, su ne shugabanni, su ne manyan gida. To mace ba za ta yi jayayya da mijinta ba da ce ai ni ma na da haƙƙi kamar yadda za ka yi, dole ni ma zan yi kaza. In dai abin da ya shafi jagorancin gida ne, to na namiji Allah tabaraka ta'ala ne ya bashi. Ke kuma sai ki zama to mai taimakawa wajen riƙe ainihin gidan. Wannan ke a wani waje sai manzo Allah yake cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah ne, da a ce namiji yana da rauni tun daga kan shi har kafan shi, yana tun da liki ruwan ciwo, a ce za ta sa bakinta ta riƙa goge mishi, har yanzu ba ta gama biyan haƙƙin mijinta. Wanda yana nuna cewa shi haƙƙin maza ba ƙaramin haƙƙi ba. Imam Ibn Majah, Ibn Hibban da Bayhaqi suka rawaito hadisi, malamai kuma sun inganta. So ba ƙaramin abu ba ne ba, wannan muna son mu establish, tabbatar da miji. Daga nan kuma za mu ji abin da ya kamata ya yi wa. So mata, kar ku riƙa rena maza. Mazajen ku ba abin renawa ba. Ba abin renawa ba ne. Duk yayin da kika rena mijinki, kina koyarwa ƴaƴanki mata ne su rena nasu mazaje. Saboda haka nan mu gane ainihin tsakanin miji da mata mawadda wa rahma, a samu soyayya da kuma tausayin juna. Babi na biyu, a sai malamai suke cewa na ahsin ikhtibar ummi aulad, kyautata neman ko zaɓen matar. Kenan ka tashi yin aure, kar ka nemi kyau kawai, ka ce a zuwa unguwa ce. A'a, ba ita ake nema wajen aure ba. San kowa, eh, kin wanda ya rasa. Ka san matasa, yawancin matasa suna da wannan ainihin gajeren tunani. Na hadisi ya zo za ga cewa tun mar'atu, ana auren mace ne arba'in. Mutane da yawa suka yi aure saboda dalilai guda huɗu. Limaniya, ko da ita mai kuɗi ce, an mutu an bar mata gado mai yawa. Matashi ya yi kuɗi da yawa sai ya ce wallahi da aure ta. Shiga gidan, shiga motoci, shiga manyan shaddoji, shiga wani an bar mata gado. Ka ga ba don Allah ya aure ta. Wani hasbi, aka aure ta saboda ainihin danginta, a cikin gidan minista ce ko gidan gwamna ce ko gidan kaza, tana da matsayi. Wani jamaliha, ko kuma saboda dukiya, ai kyau, saboda kyawun. Wani dini, amma wasu suka yi aure saboda mai addini ce.
Tana zuwa islamiyya kuma tana da riko da ibada, ta gari ce, ta ƙwarai ce. Sai maza Allah ya cewa farfar bi zati din, ka rabauta da ma'abuciya addini, ita za ka yi maza maza ka aure, taribat da hannuwanka za su yi albarka. To ashe idan mutum ya sanya addini a tunanin shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a auren. Shi aure albarka ake yi. An fahimci wannan? Albarka ake yi. Allah ya sanya albarka a gidajen mu na aure. Kun ji waɗanda za su zama aure ba kawai dukiya ko dangantakar ta ko kyanta, ku nemi addini. An fahimci wannan? Shin gidan da ta fito gidan addini ne? Iyayen suna da kulawa da addini? Ya ita ma take? Abin da ya kamata ku duba ne. Ibn Umar, Allah ya kara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa kun ga duniya gaba ɗaya, duniya mata jin daɗi, jin daɗi shi gaba ɗaya duniyar nan ƙanƙani. Ya ce wa khairu mata'in duniya al mafi alkhairin amfanin duniya da za a samu a ci daɗi shine ka samu mace ta gari. Idan Allah ya yi maka gam da fitar da mace ta gari, to an gama komai a duniya. Hankalin ka kwance, ba za ka samu hawan jini ba, ‘ya'yanka ba su da matsala cikin tarbiyya da kula. Amma in ka samu mace ba ta gari ba, duk komai naka masu son wucewa ne. Allah shi ke. Allah tabaraka ta'ala ya yi cewa fasalihat qanitatun hafizatun lil ghaibi bima. Kun ga mata na gari su ne masu yawan ɗa'a, masu kiyaye kawunansu a lokacin da mazajensu ba sa nan. Su ne matan kirki. In ka fita ba ka ɗaukin cewar wasu za su shigo gidanka ba ka sani. Akwai matan da suka daidai shi yaushe ne mijin su yake dawowa, to sai su aika kawaye da suka saboda mai gida kusa da taɓa sani ba, sai dai in ka dawo kuke haka lokacin dawo ka bai yi ba ka dawo. Amma in ba haka wato ba ka taɓa sanin wani abu ya gudana a gidan sai makwabta su gaya. Wannan ba matan aure ba ce. Kamar matan aure, matan ƙwarai ita ce wacce za ta tsare kanta kana nan ko ba ta san Allah tabaraka ta'ala ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa auri mata masu soyayya masu kuma haihuwa, tazawwajul wadudal waluda, matan da suke son su za ku aura. In mace ta ce ba ta son ba ta ƙaunar ka, don Allah ka yi haƙuri, kar ka ce a kai karamar yarinya ce, ai kuruciya ce, ai ba ta da hankali, ai zuga ta ake, ka ƙyale ta kawai. Kamata nan da yawa ɗan ba kamar da ake cewa wai in har mace ta furta cewa Alhaji ni ba gaskiya ba na san, sai ka ce shi kenan, salamu salamu alaikum, kawai ka ƙyale. Kar ka ci ai wallahi ai yarinyar nan ta kwanta ma ko ta fita saboda ta ce ba ta gaskiyar magana ba. Za ka ɗauko haɗari ne ka kawo gidanka. Kana bacci a ɗakinta, ka sani ta bacci take ko ba bacci ba. Zamani da kake ji labarin cewa mata suna kashe mazaje, haka za ka yi fatan ka cika kwanta da enemy ɗinka aiki ɗaya ka rufe ɗaki daga kai sai ita sai Allah, kuma kai da bacci kada ya tashi koyaushe. A taƙaice ne ko dai ba za ta yi maka komai ba, ba a yin auren dole a musulunci. Ba a tilasta mace ta auri miji, ba a tilasta miji ya auri mata. Maza Allah ya ce abin da yasa nake son ku auri mata masu tsoron ku masu haihuwa, ina son yi alfahari da yau ranar kiyama da rinjayi sauran al'ummomi. Ashe idan daga cikin muhimmanci da dalilin aure shine na farko dai soyayya, na biyu kuma haihuwa. Kar ka ce kai ba ka son haihuwa, kai ‘ya'yanka biyu kawai, daga a haifar maka ɗa namiji sai a haifar maka ƴa mace, shi ne nan sun ishe ka. Kar ka ce haka, shari'a musulunci so ake hayayyafa. Hayayyafa, ba za ce zai ji daɗi alfahari da yawan ranar kiyama.
To kai ko ba ka san za Allah ya farin ciki da kai? Boko kawai boko ne yake damun ka. Ɗaya matar ka ɗaya ƙal kamar tsohon fasto. Sa'annan kuma ka ce kai kun rufe, kuma ba wai ta daina haihuwa ba ne. Amma in Allah ne bai kawo ba. Amma ku ce a ta yi juna biyu a ce a ba kai ba ka san kai. Ta yi ta kuma ɗauka a ce a zuba. Ko a ce a yi mata allura nan da shekara 5 ko 6 kafin ta sake ɗaukar ciki. Wannan duk ba naka ba ne. Haihuwa Allah kaɗai san wacce daga ciki za ta zama maka alheri kai kanka. Ko wani ɗalibi na da yake cewa shi ne na wajen kusan 20 da wani abu a cikin ƴaƴan mahaifin shi. Amma cikin hikimar Allah, ikon Allah, shi kaɗai ne Allah tabaraka ta'ala ya yi wa arziki mai suna arziki, wanda duk gaba ɗaya gidan da izinin Allah shi ne ɗaukar nauyin su. 20 da wani abu ba ka ce a biyu ba shi biyu farko ba su ne za su 20 da wani abu, kaga ya nuna cewa ɗan matan baban shi huɗu ne ko uku huɗu ma, kuma duk haihuwa sun yi. Sai da za a gane wannan abin sirri ne, Allah kaɗai san wane ne zai zama zai ji kanka a cikin ‘ya'yanka duniya da lahira. Allah ya samu dace. Na yana da kyau, yana daga cikin abin da ma'aurata za su riƙa yi ya zama an samu danƙon aure ko zaman lafiya shine yawan murmushi da juna. To mun fara magana kan ɗaiɗaikun abubuwa ke da ya kamata mu riƙa kiyayewa. In ba ma yi sai bari mu fara, kuma muna yi mu ci gaba. Don gashi nan malamai duk su yi magana a kai. Murmushi kawai kai ta kallon ta tana haɗe da kai sai kai murmushi. Ka jefa wani sako ne fa na soyayya cikin zuciyarta. Kar ka ce wai haka ai matasa ne har kai, ba wai don ka yi murmushi da ita ba wai kana nufin wani abu ne. Kana son ka ƙara danƙon zumunci da soyayya ne. Kuna yin haka? Don ba ku yi fara. Abu Zar Al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Kar ku rena aikin alkhairi ko mi kankantar sa. Manzon Allah ya ce walau an talqa akhaka bi wajhin talq, ko dan ka fuskanci abokin ka ko ɗan uwanka da sakakkiyar fuska, wato kai masa murmushi. Wannan aikin alkhairi. To ina ga in matar ka ce, ka kalle ta ta kallo ka sai ka yi murmushi. An fahimci wannan? Sai ta ji daɗi a ranta. Kullum na mai da karanta. To haka ake so. An fahimci wannan? Haka ake so. Haka ake so. Wacce ke cewa kullum na kalli mijina sai in ya kalle shi ko Allah tabaraka ta'ala kamar ya san zan so ka ya halicce ka don ni kawai, shi kuma sai ta kashe shi kawai. Babu Allah ya halicce ka kawai don ni. Yanzu ka ce wa matar ka sai ga ta narke maka ita. Amma kullum ka kwandala an wuce wannan yayi. An fahimci wannan? Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Eh, malaman da sun kawo hadisai ne masu inganci. Sannan ka rage kiranta da suna da ke nuna soyayya. Sunan soyayya, sunan da take so wanda ita kan kira ta ci za ta daɗi. Ce ka yi gida sunan da nake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan rage sunan da yake da tsawo don ya mai shi da ya daɗi haka. Da ya kai wa Aisha, Aisha sai ce Aish, sai ta ji daɗi sallallahu alaihi wasallam. Yakan ce ya Aish, hada Jibril yaqri'uka salam. Ga Jibril nan yana gaishe ki, mala'ika Jibril. Kaga daɗi kan daɗi.
Ya ce mata ya Aish, sai ta ji daɗin sunan, wato ba ma Aisha ba, menene ake cewa da Hausa sunan Indo, ba Indo ba, ba Ai ba, Aish, sai kawo ta shi a ciki, ya Aish, sai ta ji daɗi. Daɗi na biyu kuma sai ce ga mala'ika Jibrilu ne yana gaishe. Ka ga wannan ma daɗi. Shi sa da aka ba su zaɓi aka ce, ya annabi, ka gaya wa matan ka suna son duniya da kawalwal da duniya, to su zo ka ba su jin daɗin duniya su tafi, duk abin da suke so su faɗa a masu. In kuma sun zaɓi Allah da manzon Allah suka so da gidan lahira ne aljanna, to shi kenan Allah tabaraka ta'ala ya kaddara wa kowace daga cikin su ainihin alkhairi, kowace ta ce ta zaɓi manzon Allah. Saboda zama da manzon Allah daɗi. Wacce take cewa, sai na Aisha da take cewa, ya Rasulullah, dukkanin kishiyoyi na kowace tana da ɗa, ko a nan ko a gidansu. Ana ce mata maman wani, maman wani. Ni kuma ban da ɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, ga ɗan yake Abdullahi ɗan Zubair, ɗan gidan Asma'u. Tun daga nan ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta kira ta Ummu Abdullahi. Kuma haka aka yi kiran ta ta rasu. Ashe sunan da take so a ce maman wani, in tana son wannan, kai mijinta ka riƙa ce mata maman wani, ba laifi ba. An fahimci wannan? Ba wai sai dan ni mijinta ne sai ce Jummala, a mama Abdullahi. Ba laifi ba ne ka riƙa kiranta sunan da take so. An gane ko? In yaran gidan duk suna ce mata mama ne kuma tana jin daɗi, ta ce mama, a wani kowa su bayan ka ce. Kawai dai menene kyautata zama ne, an gane ko, jin daɗin zama ne. Ita ma za ka ji tana ce maka baba, kai ku je ki bi har kira mun baba. Baba ta ce eh, ya aka yi ai kaza kaza shi ke. In ba ka san tana kiran sunan ka ke an fahimci wannan, amma in kana so ba tana son ta kira sunanta, sunan sunanta, dan ka kira ba a cikin wani abu a gaban yara ko a gaban baki ko a gaban wani babu. Haka nan kai ma ba ka jin komai dan ta kira sunanka, sunan sunanka. Misali a ce sunanka Usman, Usman, sai irin ba ka da wannan babu laifi mace ne. Haka ne ya kamata za su kira sunanka Usman, ana kira Usman, amma duk yayin da ka ce uba shi kai aka da duniya shi ke ba ya san wannan sunan ne da aka fi so ta yi da kira matar shi sunan. Tajammal da ko da yaushe ka riƙa kwalliya, kana aski, ka aske gashin kanka, ka yi training, ka ɗan gyaggyara gashin baki da ainihin furfurar ka duka ɗan gyaggyara. Kar ka bar jikin ka tun kawai duk an ganka kawai kuma an ga wani tsohon naman daji. Wannan ba daidai ba. Ba daidai ba ne. Ita ma mutum ce, tana buƙatar ta ga mijinta fes fes. Eh, san kowa kin wanda ya rasa. Kar ka ce duk mun tsufa ai shi ba ka a wannan ba dalili ba ne a shari'a musulunci. Za ka bar fuskar ka ko mutum, za ka bar rigar ka datti dukun dukun ko kuma ba guga fit, ka yi bacci cikin rigar ka taso sai ka shigo masallaci ka koma haka. Ba za ta ji daɗi ba, za ta ga ganin mijin kowace ya yi fes, amma ni mijina ne kaza ne mai magana kuma ya ce da Allah me ake nema da an tsufa, ki daina damuwa, ba kishiya zan miki ba. Ta yi ba kishiya take so ba, amma ita ma mijinta ya fes, ai daɗi za ta ji a an fahimci wannan gaskiyar magana ne. Wannan shi ne malamai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya taɓa ganin wani kan kuji kuji eh irin wannan, sai yake cewa kai, amma dai shi wannan ba shi da abin da zai sace gashin kansa ne ya dan kwantar. Mata ba su damu da furfura da ke kan mazajensu.
Wannan shi ne reality, gaskiyar magana. Amma in furfura ce ma ka ɗan yi tsaye ɗin nan, ka ɗan yi hancin ka, sai ta fito neat. So kar ka damu da wai sai ka yi dye, ka ce ka samu man da zai mai da furfurar ka baka ko kaza. Kar ka damu da wannan. Kai dai ka riƙa gyara. Kullum ka riƙa damuwa da cewa bari ka gyara fuska. Ya fuska take, duk gashin da ya fito ta hanci ne furfura duk ka cire shi, ka ainihin gyaggyara, a gogoge. An bai ci wannan, a san a goge haƙora tas. In kana magana tana jin ƙamshi na fitowa ta bakin, ba wai tana jin wari ba, tana kau da fuska, ba ta san ta yi magana ta saboda kai mijin da ne kana yi ba ta sai. A gyara tsafta. Maza da suka zama ya ga wani kuma tufafin shi duk da sai ya cewa shi wannan ba shi abin da zai wanke tufafi ne. Shi kaga tufafin ka ke zama wankakku, gogaggu, inda hali tsaf tsaf, ko da yaushe za a ga neat. Haka ya kamata. Kar ka ce wa yayi shekaru kaza ba, ai ita mutunci kamar yadda muka faɗa farkon darasi. An bai ci wannan. Amma dan a sa dye, kamar a sa ja ko lalle ko kuma wani zafaran, za ka suna ya taɓa ganin an zo da mahaifin abokan da suke da sai dukkan shi furfura ya wani guji-guji haka ne, ba a training ko ya kamar yadda muka yi magana cewa ne kamar za ka yi shi sai a je da ana nan gayyara a canza wannan ainihin furfura. Shi ne aka je aka ɗan samu shi lalle aka gyaggyara aka sai mutum sai ya fito da yi fresh kan kai da kanka kalli fuskar sai ta ɗan ba shi. Amma kai kuci ƙara ma tsufa take. To ku riƙa gyara furfurar, ba ce ku sa baƙin dye, wannan baƙin dye ba ya da kyau. Shari'ar musulunci ba ta yarda ba, kamar akwai ha'inci da yaudara a cikin shi sa aka hana. An fahimci wannan, Allah ya sa mu dace. Anas dan Malik, Allah ya kara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya sa mana iyakar lokaci da za mu riƙa gyara gashin baki da kuma farce da kuma gashin hammata da kuma gashin mara, cewa kar mu wuce kwana 40. Matasa ku ji wannan, ba daidai ba ne mutum ya wata da watanni bai cire gashin mara ko kuma gashin hammata. Wani da zai daga hannun shi a yanzu nan ka ga hammatan shi sai ka kusa yin amai. Allah kuskure ne, hakan nan mata ma su ji kuskure ne mace ta bar gashin hammata. To kuma yanzu ya mijinki zai ji yana kallon wannan abu ya ji kamar zai amai? Ya matar da za ta ji tana kallon gashin hammatar ka tun gashin na baki sai ya koma ja, sai ya koma farfari, kaga dattin ya taru ya taru, an yi wani farfari farfari ya tsama. La ilaha illallah. Kuma ya magana ka ce kai ne mai gida da kazanta irin shi ne, ko zuba kai a rigarka sai ga rigar wajen ya yi ja saboda alamun cewa kana barin gashin hammata. Kana girma wasu sai dai baka ɗaga hannu ba, za ka warin hammatan za ka ji daɗin da ba. To ka sani ba kana da mata, shiru take yi wallahi, kawai dan ta rasa yadda za ta yi. Ina faɗi ne don mu gyara, ba wajen a ci mutunci ba, gyara kake ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu ikon gyara. Malamai suke cewa mufaja'at sa'ida, wato menene za ce beautiful surprise. Eh, wato ka burge ta da wani abin da ba ta taɓa tsammani za ka yi mata shi wani alheri. Wannan ba yana nufin dole sai ka sai manyan abubuwa kamar motoci, kamar gidaje, kamar kaza. Inda halin yin hakan babu laifi. Ka kira matar da wacce ya sako Aisha, Aisha mai gida masoyi na ko kaza, sai ta zo zo, ya ce ya wani da ta to wai ko to da ka nuna mata sai Mota ta ba ce ta yi ta waye me yasa? Saboda ne ya haɗa Qur'ani shi ne ban gaya miki ba ne miki wannan surprise. Ko a gaban 'ya'yanka ne sanda za ta yi ta rungume ka, ba haka ba ne? Suna ji sanda za ta yi ta rungume ka, ka ce kake ka da ni karya da an fahimci wannan. To hakan nan sauran abubuwan da ko da ba su kai ne kullo wani abu Allah ta taɓa ganin wata atamfa sai ka ganta, an nemi atamfa an rasa, sai ka ga irin ta, sai ka sa ko da koyi ba ka gaya mata ka sai kana son kai surprise. Tana magana sai ka ce zo bai kin ga wannan eh an sa irin abun lallabe gift, an lallabe an ɗaure eh musamman ko ran sallah, ranar idi ko wani abu dai, ranar wani buki haka ko ranar jin daɗi, sai ka yi mata surprise. Wannan yana ƙara danƙon zumunci da soyayya ne jama'a. Wajen ala bainakum mawaddatan wa rahma, ko mawadda ne. Ba wai mawaddan nan kafin aure ba ne, har lokacin aure, har lokacin da aka tsufa ana sa a ta nuna mawadda, soyayya, soyayya, soyayya. Allah ya sa mu dace. Wannan zai sa soyayya a cikin zuciyarka da ci cewa an sabunta mata soyayya. Magana ta gaba, malamai suke cewa ka yi ƙoƙari ka riƙa kai da gajiyawarta, kurakuranta, don ita mace ce ko mai rauni. Daga cikin raunin ma ƙashin da aka halicce da shi ya fi kowanne rauni, in ka matsa mishi karyewa zai yi. To miji na gari yana taimakon matar shi ne akan duk ta gaza. Yakan ce mata misali, kar ki damu, kar ki samu damuwa, ta mai laifi ko kuskure, ta fasa mata wani abu ci ko ta batar da shi ko kaza, an biyo ta cikin damuwa, ya za ta yi idan ka tambaya, ko kuma in ka dawo, ko kuma ya za ka yi ka gane cewa lalle abin nan ɓata shi, hankalin ta ya tashi, to kai sai ka kwantar mata da hankali. Saboda shi ai babu damuwa, duniyar gaba ɗaya ta ma za mu rasa ta balantar ka lallashe ta, ya zama to maimakon ita ce da za ta lallashe ka tana baka, sai ka zama kai ne mai lallashe ta. Wannan zai ƙara maka matsayi da soyayya a cikin zuciyarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, kun ga ita mace kamar ƙashin haƙarƙari take, in ka ce za ka miƙar da shi to karya shi za ka yi. In ko za ka ji daɗi da ita mace, to ka ji da daɗi da ita amma kasancewa tana da wannan tawaya tamfara. Saboda haka nan ba wani sabon abu ne idan mace ta aikata wani abu da yake nuna rauni irin nata. Shi sa aka ba ka shugabanci, aka ce kai ne mai gida. Amma ka sako kuma ƙasa ne irin rauni irin nata kai ta faɗa gaba a cikin babu. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin, hadisin Abu Hurairah. Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa ya ce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo wa matarsa gida da daddare ya buga ƙofa. An fahimci wannan? Ka yi tafiya kwana 2 uku, sai dawowa ta yi ma dare. Kawai sai ƙarfe 1 ko 12 ko 11 kai ko 10 ma, sai ka zo kana buga ƙofa. Kwan kwan kwan, wane ne? Ni ne. Kai a dole da gida ba za ka sunan ka. Ni kai ne wa? Ni ne. Ki buɗe mana ƙofa. Ba daidai ba ne saboda dalilai da dama. Na farko, kana iya zuwa ka same ta a wani yanayi wanda yake ka ganta za ka ga munin ta. Ashe wancan ma kaza ce, musamman sabon aure. Na biyu, kana iya zuwa ka same ta cikin wani yanayi na kazanta, ko ta yi guji-guji kanta, ko kaza, ta san cewa mai gida zai dawo ko ta kinsa kanta. Na uku kuma, ta yi wa ma barci ta tashi, duk da irin raguwar sabiƙa da ainihin gajiyar bacci da waye-waye, da za ka ce yi min kaza, shi ne za ta yi maka. Na huɗu kuma, kana iya zuwa ka samu ma Ga waɗanda ma ba ka son ganin su a gidan, tunda ba taɓa tsammanin za ka dawo ba, kamar ƙawayenta ko ƴan uwanta ko kazanta ko kazanta. An bai wannan. Na ƙarshe kuma wanda ya fi muni, kana iya zuwa ka samu wani mahaifi. Ba fata ake yi, amma yanzu zamani ne ya kai akwai waya. To wannan kana iya yin waya awa 1, awa 2 kafin ka iso. Ce ina kan hanya, ba mu bai ba za mu yi da wannan da sauƙi, kaga ba ka mata ne fata a ba. Ba a san da mutum fata shi sa ku za ka su wasu in suka yi tafiya, shi ne sahabbai suka dawo, suka yi yada zango ne a bayan gari, sai an yi sallar su bayan za su shiga. An fahimci wannan. Wani ya taɓa zuwa ya ce, ya Rasulullah, me za ka ce in mutum ya kama matar shi da wani? Sai maza Allah ya bata da ya ya sake yin tambayar haka ya kula shi, sai ya tafi. Washe gari sai ya dawo, sai ya cewa shi ne tambayar nan da yawa maza Allah, Allah ya jarabce shi da abin da yake tambaya. Wato kar ka riƙa yi wa matarka mugun tunani, kamar kana janyo mugun abu ne ya faru da ita. Kar ki riƙa yi wa mijinki mugun tunani, kamar kina fatan wani mugun abu ya faru da shi. Shi sa malaman zamani suke cewa kar ku riƙa ɗaukar wayoyin mazajen ku kuna duba. Mugun tunani ne. Ki ɗau wayar mijinki laɓe kina lallata ki duba ki ga waye kira last, ko zuwa suka kira shi, waye mara text, zuwa suka yi maka text, ko kaza da suwa yake chatting, suwa ne a phone ɗin shi, mata ne ko maza ne, sai a yi highlight mata ci ban gane wannan ba, wace ce, bari sai na tambaya ne. Kina tunanin kamar yana samun matan banza suna mu'amala a waje ne. Wannan mugun tunani ne. Mugun tunanin kuma yana iya tafi shi. So in kina son zaman lafiya, kar ki riƙa mijinki mugun tunani. Idan kana son zaman lafiya, kar ka riƙa yi wa matarka mugun tunani. Kana tunanin cewa ai ba na nan, ai mazan banza suke shigowa gidana, ko tana fita zuwa wajen mazan banza, ko suna mu'amala da kai. Kana wannan mugun tunani zai bi ta. Zai bi ta yau da gobe, yau da gobe ba wasa. Tun tana kaucewa, tun tana kaucewa, rana sai ta kula. To daga nan kuma Allah tabaraka ta'ala ya nuna maka sai ka samu bugun zuciya. Manzo Allah ya ki amsa wancan tambayar saboda mugun tunani ne, sai ga shi ya dawo ya ce Allah ya jarabce ki da wannan abu. Wa ya ja mashi? Shi ya ja. Ku riƙa yi wa juna tunanin alkhairi. Ku riƙa yi wa juna tunanin alkhairi. In ma ka ga wani abu da yake ba alkhairi ba ne, ba juna uzuri. Ka ba da uzuri ko ta ba ka uzuri. Hakan ne shari'a take so don a zauna lafiya. Ɗan adam dole zai kuskure, ɗan adam ne mutum, ɗan adam namiji ne, domin mata sun fi mu rauni, shi sa aka ba mu shugabanci gidan. Kuma akan haka ne sai mu gane za su fi mu yawan yin kurakurai, saboda haka sai mu fi su yawan yin afuwa. Allah shi ne. Na kyauta tana tafi da kuncin zuciya. Kuce mace tana cikin damuwa da sauransu, don aka yi mata kyautar ko menene za ka ta samu sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ta'alu ta'abu, ku riƙa yin kyauta za ku riƙa son juna. Sau nawa ne a wata ka cire wani abu a cikin kuɗin watanka, salari, ka ce wa matarka wacce ya zo sakati, ungo kyaye hidima da su, ungo kyaye sha'ani da su, ungo kyaye wa ɗan uwanki hidima da su, ungo kyaye abin da ɗanki yake so? Sau nawa kai haka? In ba ka yi ka riƙe. An fahimci wannan? Don ai zaman da take a gida full housewife, duk biyan ta za ka yi ko za ka riƙa ba ta wata. Ta kula maka da gidanka, ta kula maka da 'ya'yanka, ta kula maka da kanta, ta kula da kai. Nawa za ka ba ta a wata da yi tsakani da Allah inda biyan ta za ka yi? Amma kuma kar ka manta ko ba biyan ta za ka yi. Shari'ar musulunci ba ta ce ka biya ta, domin ita matarka ce. An bai wannan? Allah tabaraka ta'ala ya halatta maka ita saboda sadaki.
Wannan shi ne, amma da ci aka yi ka biya ta nawa za ka yi tunani ka yi nazari. To ba shi sai ka riƙa biyan ta salari ba. Amma dai lokaci bayan lokaci kana ɗan ɗaukan wani abu kana mata ihsani ko kuɗi ko wani abu kuɗi da riƙa jin daɗi cewa mai gidanta yana sanar da ita ko da yaushe. Kuma yawan kyauta na sa mata da yara masu gane lokacin da baka da shi da lokacin da kake da shi. In ka ce baka da shi za su yarda, saboda sun san cewa in kana da shi ba su tambaye ka ba za ka yi masu. An bai shi wannan. So mu riƙa yin kyautar nan, kar mu ce ko muna da shi ta ba a nuna masa samu. In aka ce a dace ana son 1,000 sai ka juya baya, sa hannu a cikin kana ƙirga, kana ƙirga, sai ka ce in wata wai kar ka fito da kuɗi su gani. Kai, Alhaji, wai Allah ya shirye ka. To in matar ka bata san samun ka wato wa zai sani? In matar ka bata san samun ka ba wa zai sani? Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Gara ka san lokacin da kake da shi, saboda lokacin da kace babu kawai ba sai sun yi dogon wuce za su yi da sai ba ba da shi ko Alhaji ba da shi. Inda yana da shi ya nemi mana ba ma sai mun tambaya. Haka kawai zai ci kuɗi ya raba mana shi ko kashi. Haka kawai zai ce mu zo mu je yau ba za a yi abinci ba, za mu je Tantalizer, za mu je Sheraton, za mu je kaza, can kawai a ci abinci shi kenan, kowa ya ci abin da yake so, a ɗauko abin da ake so tafiya. Lokaci lokaci, ba ko kullum ba fa. Kuma wannan ya sa kare Alhaji. Lokaci bayan lokaci. Wannan shi ne abin da ake nufi. Na shi miji ana sai daga girmama matar shi. Matuƙar tana tsaye da haƙƙin shi. In tana yin abin da ya kamata ita ma a matsayin ta na matar gida, shi ko miji ana sai daga girmama. Ko da ko ta yi mishi laifi, ko ta saba mishi, ko ta maki kwanciya da shi misali, to cikin girmamawa da mu'amala mai kyau zai gyara. Domin Allah tabaraka ta'ala cewa ya ci Alƙur'ani, wallahi takhafuna nushuzahun. Kun ga matan da kuke jin tsoron nushuz shine kauracewa. Shi ne ma mafi girman laifi da mata za ta yi mijinta, ta iya yarda da shi. Domin menene amfanin auren idan mace ta iya yarda da mijinta, ya samu ƴaƴan da ake za a yi alfahari da su. To Allah tabaraka ta'ala sai ya ce ga yadda za fa'iduhunna, da farko ku yi masu wa'azi, wato ku gaya musu abin da Allah tabaraka ta'ala ya tanadar ku masu da'a gare shi na aljanna, da kuma abin da Allah tabaraka ta'ala ya tanadar ku masu saba mashi na wuta. Ku masu wa'azi, ku masu nasiha. Wahjuruhunna fil madaji'. In wannan ba ta yi ba, to sai ku ƙaurace musu a wurin kwanciya. Ƙaurace a wurin kwanciya daidai gwargwadon halin miji. Idan miji ba ya da wani wurin da zai koma ya kwanta kan gadon, sai ya sauka ƙasa, ita tana sama, ita sauko ƙasa, shi zai koma sama. Ya ƙaurace mata a wurin kwanciya. In kuma ciki da falo ne, sai ya dawo falo, in ta dawo ya koma falo. Ƙaurace mata a wurin kwanciya ne. Don mata ne wasu idan mijinsu baya gida ba sa iya barci tsakani da Allah. A kwance hankali kwance. Abu kankani zai faru sai da ta farka tana da tsoro. To irin wannan sun fi son mazajen su suna gefen su suna bacci, sai ka ji hankalin ta kwance, sai ka ji tana bacci har da kwanciya. To irin wannan kace za ka kaurace mata a wajen kwanciya, kana azabtar da ita ne, punish. Amma mai sauƙi wannan daidai ne, kana punishing ta don ta dawo yin da'a ga Allah, ta riƙa yarda da mijinta. Akwai matan da su kauracewa wurin kwanciya ma baya musu komi, ka je ka shekara ma a waje ba ruwanta. Kuma da gaske ba ta damuwa ɗin, Ba ta jin tsoro ko ba ta sha'awa. Balantana ta ce ai ka azabtar da ni, ina da sha'awar namiji ban ganka ba. A'a, wata ba ta da sha'awa, wata ba ta da damuwa sama. To shi ne sai a mataki na gaba. Shi mataki mataki, sai wa'azi bai ci ba, sai a zo matakin ƙauracewa. In wannan bai ci ba, sai Allah ce wadribuhunna, to ku buge su darban ghayra mubarrah, dukan da ba zai ci masu ciwo ba. Ɗaya ke Mazala sallallahu alaihi ya hana dukan fuska. Mazala ya hana zagi. Karkar ka zagin ta ko kana zagin iyayenta, hakan ba daidai ba. An fahimci wannan? To wani irin duka za ka yi mata? Malamai sun yi ta muhawara, wanda ya ce kaza, wanda ya ce bakin riga za ka buga mata, wanda ya ce kaza. To wannan ba muhallin shi ne ba, nan ne za mu tattauna wuri ba. Amma dai in ka ce ka dunkula hannu kana kai mata naushi, kamar dai ka san dai ba bancin sa ka auro ba. Za ka kunkura mata fuska, ka canza mata halitta, kuma ka dawo kana cewa ta yi muni, kuma laifin ka. Dan Allah ku kiyaye, idan rai ya ɓaci, kar hankali ya gushe, kar hankali ya gushe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sai yana cewa la yajlidu ahadukum imra'atahu, kar ɗayan ku ji zane matarsa jildal yadda yake dukan bawa, irin dorin da ake dukan bayi. To kar ka ɗauke ta ka ce za ka daki matar da ita. Irin dorin nan da kuma kula da ake dukan jaki, kar ka ce za ka daki matar da bulala. An fahimci wannan? Samun shari'a ba za ka ce kar ku yi haka. Sannan kuma yujami'u fi akhir yau, kuma dare yayi kuma ka ce za ka neme ta. Ko kun yi faɗa, ko da kun yi faɗa da rana, tunda zaman tare dole sai an saba wa juna. Baya halatta kuma in ka neme ta da daddare ce ta tafi. In ta haka ta saba wa Allah. To shi ne maza ya ce kar ku zo ku yi faɗa da rana kuma ka zo kana bayan ka tafi ta kuma da yamma kuma ka ce kana kai ba za ka ji kunya ba. Yana da kyau mu kiyaye, mu gane cewa dai suna da rauni kamar yadda muke da sai dai sun fi mu rauni. Alamar mu muna da sauƙin rauni a kansu shi ne mu ne za mu riƙa yin afuwa muna kawai. Mu ne za mu, idan wannan matakin bai ci ba, shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fa wa hakaman min ahliha. In aka ji tsoron za a rabu saboda matakan nan duk ta canje su, ba ta jin wa'azi. An kaurace mata ba ta damu ba tsawon wata kaza. Sannan kuma an ma kai mata bugu, ta ce kun yi dambe ma, wata ma dambe za ta yi da ce ka ke banza, ina an gaya maka ko a jiki na haɓar zani na tafi ya zani ta je tafiyar ta ta ƙara maka baƙin ciki. To irin wannan sai Allah ta farko ta ce ba nemo ko da mutum biyu ne danginta, wa hakaman min ahlihi, da kuma danginka, sai su zauna wakilanka wakilanta, sai a zauna a tattauna matsalar shin ya za a yi sulhu. A yi haƙuri a ga mai laifi laifin sa gyara, wanda baya da laifi kuma kar a ji nauyi a ci ba laifin ka ba ne, ko a ba laifin ki ba ne, kai Alhaji kai ne da laifi, ya kamata ka gyara kasa, ko kuma a hajiya ke ke da laifi, ya kamata ka gyara kasa. Allah ya ce in yurida islahan, in dai da gaske da miji da matar suna sa a sulhu, yuwaffiqu Allahu bainahuma, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawo muwafaqa tsakanin su. Inna Allah kana aliman, inna Allah kana aliman khabira. An fahimci wannan? Shine mataki na ƙarshe. In an yi sulhu duk da haka bata canza, kenan sai a wa yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati. In suka rabu, Allah zai wadata kowa da yalwarsa. Wanda Allah ya san wanda yake cutar wani a cikin su. In miji ne, sai Allah ya bashi wata matar da ya shi wata za ta riƙa gasa masa aya a kan. In mata ce, sai Allah ya ba ta wani mijin daidai ita Wanda zai riƙa gasa mata aya a tafin hannu, shi kuma a bashi takarda. Amma dai akwai waɗannan matakan wanda da laifi sai bugu ba, da laifi sai bugu, sai zagi, zage ta ci, za a kore ta, za a kore ƴaƴanta, kaza kaza, wannan ƴaƴan naki ko kai ta faɗin miyagun maganganu. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne jama'a. Ita kuma daga ainihin abu kaza, ita ma zage zage, ta zage ka, ta ce ba ta ƙaunar ka, ba ta ƙaunar mai ƙaunar ka, ba ta kaza kaza, sai ta ɗauki mayafi ko hijabi, shi ke ta yi yaji. Za ki shanye yaji ki ke ga aiki don ba addini kike yi ba. Nukta ta gaba, ka nuna mata kishi. Allahu akbar. Ashe maza ma suna da kishi. Wasu ma suka ce ai mazan ma sun mata kishi. Ka nuna mata kishi, wannan kishi na nuna ƙauna ne jama'a. Ash'irha annaka la tahtamilu an yanzura ila insanun. Ka riƙa nuna mata cewa kai fa ba ka iya wani fa ya riƙa kallon maka mata. Wallahi kana gaya mata wannan kawai za ka wani daɗi ne a karanta. Ka jefa wata kalmar soyayya, soyewa za ta yi kawai, murus za ta soye maka. A aini wallahi ke tsaya tsaya ko wani bai riƙa kallon mata. Ka da Ustaz, ka ji ga a wancan cikin zuciyar da wallahi da nake. Wani lokaci kalmomi ne kulaimat, amma shi ke ka ƙara danƙon zumunci. Ko ita ta riƙa cewa kai na da wannan cikin da kai ka karya kula na anya kuwa ka ko ta daga kalle mun miji ba. Sai ma za ka ji kai da kajuwanci. Amma daɗi ka ji. Ba haka ba ne, akwai matasa darasin na suna gaskiyar magana. To shine Sa'ad bin Ubada yake cewa laura aitu rajulan, ni da zan ga wani mutum ma'amati tare da matata, kama wani da matata, la darabtu bi sai wallahi da gairar muhammadin, zan buge shi da takobi da wajen da ba mai kai, wato ba lalle wanda ya ci duka ga mai yanka wanka. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai labari yake manzo Allah, sai ta atajabuna min ghirati Sa'ad, kuna mamakin kishin Sa'ad ne da yake nuna yana ƙaunar matar shi, da zai kama wani da matar shi zai mai kaza, zai mai kaza. Sai manzo Allah sai ce fa wallahi na rantse ku da Allah, la'ana ni manzo Allah ke da abu ya min na fi shi kishi. Allahu akbar. To ba nan ba sai ce wallahu a'lamu minni, kuma Allah ya fi ni kishi. Kai ba ruwanka, za ka ga ma matarka wannan maza ce abokan na ne, wayannan maza ai ƙungiyar mu ɗaya, wayannan maza ai team din mu ɗaya, wayannan maza shikenan. Kai kuma ai kai a dole kai ga boko ai tana da hankali, tana ka nuna kishi, ka ce ke ya ishe ki, ban yarda ba, na cire ki a club din dole ne, na cire ki a gym din dole ne, wancan ƙungiya association din na cire ki dole ne. Ba ta ce wani mace dole sai ta yi women in da'awa ko kaza ba inda aka rubuta wannan a cikin Qur'ani ko hadisi. Cire ta ta yi da'awa a ɗakin mijinta. Ta dinga yawo da maza ke ta cewa wannan kaza na ne, wannan waje ne muke kaza, ba ruwan ka. Ka nuna kishi, ka nuna kishi. Ya kuma kullum kina ganin mijinki da mata a mota, ce wannan ai kwalin na ce, wannan ai sakatariya ta ce, wannan ai masinja ta ce, wannan ai ki nuna kishi, ki ce kaya da shi wayannan matan mata ba, kowace ta goge takalmi, ta sai ta gashi, tana tafiya masu banza, wata ya shiga a rataye ta daga ce wannan sakatariya ba. Ka ji daga ido duk ma'aikatan ba namiji sai mata. A nuna kishi, maza ce na fi ku kishi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kishi kuma ita mace ta ji ana kishi da ma ci take ashe tana da matsayi har yanzu, ta ɗauka ta tsufa shekarar ta 50 ko 60, ta ɗauka ai mijinta yanzu. A'a, ka nuna mata kishi ko shekarar ta 90 ce, za ta ji daɗi a ranta.
Abin da ake so, kar kuma kai kuma ka riƙa ha'intar ta a fili ko a ɓoye, ka tsare gaibinta, ba ta nan ka kiyaye kasancewa kai fa mai ma'auraci, kana da mata. To wannan kasancewar ta matarka, ka riƙe mata wannan haƙƙi. Kuma yadda ita ma za ta ga cewa ita ma kuma aure ce, tana da miji, kasancewar ka mijinta da riƙe maka wannan haƙƙi komai tsufan ku. Ku ce ai mun tsufa, shekarar ta 70, ni kuma yanzu 90 nake ko 90, ko kai ne kai yake wa ƙasa ciki da kaga ka ne duniya ke nan ko da aka yi ruwan domin da kai ne ka zo. To ko haka ne, ku sani kar ku ga wai don kun girma. A ita shari'a tana amfani a kan kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da kiyaye sirrinta da sirrin wani, da mata su kiyaye sirrin mijinta, yake cewa yana daga cikin mafi sharrin mutane a wajen Allah wanda wannan ranar kiyama ne, mutumin da zai zo wa matar shi kuma ta zo mashi, amma zai koma yana yaɗa sirrinta. Musamman matasa, matasa su ne suka fi faɗa cikin wani haɗari. Idan an gobe sabon aure, to yanzu da safe za a ga washe gari abokanan shi sun zo sun lulluɓe suna son su ji labarin matar ya take. Kuskure ne, laifi ne jama'a. Ita ma washe gari kawai ta za ta su lulluɓe ta su ji labarin ya mijin da yake yi, wato daren jiya. Ita kuma wawiya sai ta tsaya tana buɗe baki, kaza kaza, ai kaza kaza, yayi kaza, yayi kaza, ko ya ce kaza, ya ce kaza, ko kuma yi shi ne cikin abokanansa, ai kaza ta yi, ai sai dai kaza. Wannan ba daidai ba ne. Mafi sharrin matsayi ranar kiyama shine wanda zai zo wa matar shi sai kuma ya zo yana faɗin sirrin, ko kuma ita ta riƙa faɗin sirrin mijinta, ta fi kowa mummunan matsayi ranar kiyama. To wajibi ne mu tsare sirrin juna, haƙƙin juna. Bai kamata muna zuwa muna labarin abin da ya shafi auratayyar mu ba a cikin abokanai ko kuma cikin ƙawaye. Ka nuna mata kai ne namijin gida, kai ne namijin gida, domin soyayya ana son ta fara daga gare ka. An fahimci wannan? Ya zama to kai ne za ka yi, in ita ta fara babu laifi, ta nuna maka soyayya, amma ka nuna kai ne namijin gida, ka cika ta da ainihin wannan. Wato abin da malamai suke nufi shi ne a nan, jefi jefi, lokaci lokaci kana ɗan taɓo ta, an gane ko, da hannu, taɓawa da hannu, don ba matar ka bace ba za ka iya taɓa wata ba. Ku taɓa da hannu, musamman ka taɓa ta inda za ta ji daɗi. Kuma lokaci bayan lokaci ka zo wucewa kana ɗan kawo mota, kana ɗan sumbantar ta ko a goshi ko a daidai. An fahimci wannan? Kuma ba wai kana nufin wai kwanciya ba. Lokaci bayan lokaci, bayan kalmomi masu daɗi can baya, wannan kuma lokaci bayan lokaci kuma kana ɗan tattaɓo ta nan, kana faɗin, kana abubuwa ne. An fahimci wannan? Wannan malamai suka ce wala yalzimu min dhalika an yakuna adatun lil jima'. Ba wai kawai kana kawai dai soyayya ya zama to a gida kullum dai ba wai za a ta zama dungun ba ne kawai baki a ƙarfe, ba wanda ya ce wa kowa komi, ba wanda ya yi wa kowa wani abu. Ita ma tana ɗan taɓo ka lokaci bayan lokaci, haka nan tana ɗan sumbantar kayanta, tana rungumar kayanta, tana rungumar ta. Wannan shi ne aure jama'a, shi ne aure. Dama na ce akwai wasu abubuwan da za ku ji ba a cikin maganar su ba, waɗannan darasin shi ne zai magana su. Allah tabaraka ta'ala ne yake cewa cikin Alƙur'ani, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi mu'amalar auratayya da kyautatawa tsakanin. To duk waɗannan su ne mu'amalolin auratayya. Ummul mu'minin sai tana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata tafiya ne farin jakada, idan ka fi wa ummi ya Rasulullah, Tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idan sarafa min al-asr, Allah ya kasance idan ya dawo daga la'asar, wato sallar la'asar kai, da kana ala nisa'i, sai gidajen matan shi dukansu, kowace ta ya shigo sassanta, fa yadnu min ihdahunna, kuma ya matso kusa da kowace, wato ma'ana ya rubuta kayan shi, ya kiss kayan shi, ya sai da kusan, sai dai ba kwanciya zai yi ta ba. Imam Bukhari ya fitar da wannan. A wata riwaya yake cewa qalla yawmun illa wa huwa yatufu alaina jami'an, sai wahala face a ce kullum kullum manzo Allah sai ya kewaya mu duka matan shi duka. Fa yadnu min kulli imra'ati, zai kusanci kowace, amma ban da kwanciyar aure, wato zai rungume ta, zai yi kiss ta, zai kaza komai da kuma matan shi ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana yin haka ne domin zama abun koyi a gare mu. Bai min
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.